Kar mu cuci maza, kada mu cuci mata, kada mu cuci 'ya'ya masu iyaye, kada mu cuci marayu. Mu ɗaure wa ilimi gindi, kar mu yadda da jahilci. To, ko cewa kada mu yadda da jahilcin nan, ai mutum ya san corona ƙungiyar shaiɗan ce. 'Yan corona sun yadda a yi karatu a university? Sun rufe university ko ba su rufe ba? Suna son ƙasa ta yi ilimi ko jahilci? Sun rufe islamiyya ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Sun rufe makarantar rainon yara ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Me son jahilci mutumin Allah ne ko mutumin shaiɗan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya jama'a, manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen da ya ce mu tausaya musu, mu ji tausayinsu, masifa ta sauka a kansu, ya kira azizi ƙaumin zalla, mai daraja cikin mutane wanda aka walakanta, ya zama abin tausayi. Da Allah, ɗan adam mai daraja ne ko walakancacce ne? Za a haɗa ɗan adam da dabba? To in ma kame wani yake yi, Allah ya ce walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Madaukakin sarki Allah ya ce walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas na karrama ɗan Adamu. Jama'an, an kira ni ɗan Adam, zan ansa? Eh, kira ni ɗan Adam ka ji.
Dan Adam. Dan Adam.
Ka ce ya ɗan Adam.
Ya ɗan Adam.
Na'am. Ya ‘ya'yan Adamu. Sunanmu ne? To, mu yi farin ciki, Ubangijinmu ya karrama mu. Walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas Allah ya ce na karrama ‘ya'yan Adamu. Ɗan Adam, Allah ya ɗauke mu akan abin hawa, ya ɗora ɗan adam akan dawaki, ya ɗora ɗan adam akan alfadari, ya ɗora ɗan adam akan jakuna, ya ɗora ɗan adam akan takalmi, ya ɗora ɗan adam akan keke, ya ɗora ɗan adam akan moto, ya ɗora ɗan adam akan jirgin sama. Ko akwai mai shakka? Darajawa ko walakantawa?
Darajawa.
To ina kiran ku ya ku matasa, ku tsaya tsakani da Allah, ku yi ilimi, mu koyi ilimin tsoron Allah, mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana, mu koyi kimiyya da fasaha, mu ƙera jiragen sama da motoci, da motoci masu silke, saboda duk wanda ya tashi zai kassara imaninmu ko addininmu ko ƙasanmu ko iyayenmu ko 'ya'yanmu ko matanmu, to ni dai ba zan yadda ba. Ko fa?
Ba za mu yarda.
Ya ku 'yan siyasa, ku bar siyasar Turawa, ku bar siyasar Amerikawa, ku bar siyasar Yahudawa, ku zo mu yi mu siyasar Musulunci. Siyasar Musulunci kamar yaya?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته. والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها. والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته. A wani hadisi ma ya ce alwaladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jama'a, wannan hadisi ya nuna shugaba na ƙasa, shugaban jiha gwamna, shugaban ƙaramar hukuma chairman, shugaban unguwa kansila, shugaban gida mai gida, shugaban unguwa mai unguwa, shugaban masu unguwanni dagaci, shugaban dagatai hakimi, shugaban hakimai sarki, shugaban sarakuna sultan. Waye sunan shugabanci bai shafe shi ba? To kowa a cikinmu a iya inda yake, Allah ya ba mu kiwo na wayanda muke shugabanta. Ranar lahira Allah zai yi tambaya game da abin da ya ba mu kiwo. Mu riƙe mutane da amana, mu ɗora su akan tarbiyya. Matasa, kar kowa ya yi sata, kun yadda? Kar kowa ya yi fashi da makami, kun yadda? Kar kowa ya yi kidnapping, kun yadda? Kar kowa ya yi luwaɗi, kun yadda? Kar kowace mace ta yi maɗigo. Da ikon Allah za mu shiga aljanna da rahamar Allah. Daidai wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Mu Allah muna gode maka. Allah ka saka wa mahaifanmu da alheri. Allah ka saka wa malumanmu da alheri. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka ji kan su Sheikh Usman bin Fodio da abokanan aikinsu. Mu ɗauko tun farar safiyar musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. Mun yaba wa na gaba da mu, to da mu da tijawa, mazanmu da mata, da ku matasa maza da mata, da yara ƙanana maza da mata, duk wanda kuka ji ya zagi ubansa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi malaminsa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi shugabansa, kar ku haɗa kai da shi. Wacce ta zagi mijinta, kar ku haɗa kai da ita. Ya ku mata, in za mu nemi aure, kar mu nemi matar da za ta yi wa mahaifiyanmu rashin kunya. Kar mu nemi matar da za ta watsa gida. Mu nemi mai tattaro danginmu. Kun yadda da wannan? Allah ka taimake mu. To azizu ƙaumin zalla, duk wani wanda Allah ya ba shi daraja, jama'a, wallahi babu kamar malamin addinin musulunci. Gaba na gadi nake faɗa, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, an dangana wannan magana da zan faɗa zuwa gare shi.
Ya ce radina qismatar jabbari fina lana ilmun walil juhali mal fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal. Sai na Ali ya ce mu mun yadda da rabon da Allah ya yi ya bamu, ya raba mu da shirka ya mai da mu cikin musulunci, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin alkur'ani, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin fiqihun musulunci. Radina ismatar jabbari fina. Sai na Ali ya ce mu mun yarda da rabon da Allah ya yi a game da mu mutanen duniya. Da aka raba rabon sai aka waye gari lana ilmu, mu muna da ilimi, mun san Allah, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san girman Allah, mun san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi ittifaki da ku ba za mu iya zagin wanmu ba ko? To jama'a, Allah ka raba mu da ɗariƙar Tijjaniya, Allah ka raba mu da ɗariƙar Ƙadiriya, Allah ka raba mu da Shi'a, Allah ka raba mu da shirka da shakka, Allah ka nesanta mu daga munafunci. In ba munafiki ba, wa za a samu ya zo ya ce wai zai yi munnar haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, zai yi maulidi? Maulidi ya yi larabci ne, da turanci zan ce zai yi kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Inda larabci ka ce maulidi, inda turanci ka ce kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a, annabi ya yi maulidi? Ya ce a yi maulidi? Dukkan sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. Tabi'ai sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. A ƙawa'idi akwai babin maulidi, a Ahadari akwai babin maulidi, a Izziya akwai babin maulidi, a Risala akwai babin maulidi, kai buga har Mudawwana akwai babin maulidi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To ya jama'a, Allah fa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas ya kasance lakum a gare ku ya al'ummar musulmi. Allah maj'alna minal muslimina, Allah maj'alna minal mu'minina, Allah maj'alna min ahli sunnati. To sai Allah ya ce muna da abun koyi mai kyau fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za mu yi mu ce yaya annabi yayi, yaya sahabban annabi suka yi, yaya tabi'ai suka yi, ya tabi'u tabi'ina suka yi. A fasara ayan nan yadda na yayi daidai ko da mai shaka? To Allah sarki ne ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka, ɗan kwaɗayi ya halaka, ɗan lashe-lashe ya halaka, munafiki ya halaka. Jiya da daddare na tambaye ku a wannan guri, wa muka ba kuɗi muka ce ya zo wa'azin nan? An zo ko ba a zo ba? Dan wa muka zo? Allah ka karɓa mana. To jama'a, ga wayansu munafukai sun bullo, wayansu a Kano, wayansu a can, wayansu a can. Abun tausayi, abun bakin ciki, Wane ka kunyata, a ja maka Alkur'ani za ka yi tafsiri, ka zo ka sauke Alkur'ani ka kasa kawo ayan maulidi. A ja maka hadisi ka kasa kawo hadisin maulidi. A kawo maka ƙawa'idi ka kasa nuna gurin maulidi. A kawo maka ahadari ka kasa nuna gurin maulidi. Amma don tsabar rashin kunya, don kwaɗayin kayan Turawa, don kwaɗayin kayan Yahudu, wai sun zo suna nemawa maulidi wai gurbi a musulunci. Za su samu? Kun kunyata, kun yi bori, kun daki matan mutane, za ku fitar da aljani, ƙarya ta ƙare. Sun dawo nema wa maulidi tushe, baya da tushe. Da ɗaya a cikinsu ya ihu, ya yi gurnani, ya ce ya ga maulidi. Aka cewa ya ce Ibn Taimiyya ya ce ana iya yi. Sai wani yaro matashi ya ce, kai me yasa ake kiran kamalan, ashe kai gurin ma baka iya karantawa ba? Yan duba karatu a yanar gizo, kun ga gurin ko ba ku gani ba? Da aka kar mu cuci maza, kada mu cuci mata, kada mu cuci 'ya'ya masu iyaye, kada mu cuci marayu. Mu ɗaure wa ilimi gindi, kar mu yadda da jahilci. To ko cewa kada mu yadda da jahilcin nan, ai mutum ya san corona ƙungiyar shaiɗan ce. 'Yan corona sun yadda a yi karatu a university? Sun rufe university ko ba su rufe ba? Suna son ƙasa ta yi ilimi ko jahilci? Sun rufe islamiyya ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Sun rufe makarantar renon yara ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Mai son jahilci mutumin Allah ne ko mutumin shaiɗan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya jama'a, manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen da ya ce mu tausaya musu, mu ji tausayinsu, masifa ta sauka a kansu, ya kira azizi ƙaumin zalla, mai daraja cikin mutane wanda aka walakanta, ya zama abin tausayi. Da Allah, ɗan adam mai daraja ne ko walakancacce ne? Za a haɗa ɗan adam da dabba? To in ma kame wani yake yi, Allah ya ce walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Madaukakin sarki Allah ya ce walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas na karrama ɗan Adamu. Jama'an, an kira ni ɗan Adam, zan ansa? Eh, kira ni ɗan Adam ka ji.
Dan Adam. Dan Adam.
Ka ce ya ɗan Adam.
Ya dan Adam.
Na'am. Ya ‘ya'yan Adamu. Sunanmu ne? To mu yi farin ciki, Ubangijinmu ya karrama mu. Walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas Allah ya ce na karrama ‘ya'yan Adamu. Ɗan Adam, Allah ya ɗauke mu akan abin hawa, Ya ɗora ɗan adam akan dawaki, ya ɗora ɗan adam akan alfadari, ya ɗora ɗan adam akan jakuna, ya ɗora ɗan adam akan takalmi, ya ɗora ɗan adam akan keke, ya ɗora ɗan adam akan moto, ya ɗora ɗan adam akan jirgin sama. Ko akwai mai shakka? Darajawa ko walakantawa?
Darajawa.
To ina kiran ku ya ku matasa, ku tsaya tsakani da Allah, ku yi ilimi, mu koyi ilimin tsoron Allah, mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana, mu koyi kimiyya da fasaha, mu ƙera jiragen sama da motoci, da motoci masu silke, saboda duk wanda ya tashi zai kassara imaninmu ko addininmu ko ƙasanmu ko iyayenmu ko 'ya'yanmu ko matanmu, to ni dai ba zan yadda ba. Ku fa?
Ba za mu yarda.
Ya ku 'yan siyasa, ku bar siyasar Turawa, ku bar siyasar Amerikawa, ku bar siyasar Yahudawa, ku zo mu yi mu siyasar Musulunci. Siyasar Musulunci kamar yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته. A wani hadisi ma ya ce: الولد راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Jama'a, wannan hadisi ya nuna shugaba na ƙasa, shugaban jiha gwamna, shugaban ƙaramar hukuma chairman, shugaban unguwa kansila, shugaban gida mai gida, shugaban unguwa mai unguwa, shugaban masu unguwanni dagaci, shugaban dagatai hakimi, shugaban hakimai sarki, shugaban sarakuna sultan. Waye sunan shugabanci bai shafe shi ba?
Babu.
To kowa a cikinmu a iya inda yake, Allah ya ba mu kiwo na wayanda muke shugabanta. Ranar lahira Allah zai yi tambaya game da abin da ya ba mu kiwo. Mu riƙe mutane da amana, mu ɗora su akan tarbiyya. Matasa, kar kowa ya yi sata, kun yadda? Kar kowa ya yi fashi da makami, kun yadda? Kar kowa ya yi kidnapping, kun yadda? Kar kowa ya yi luwaɗi, kun yadda? Kar kowace mace ta yi maɗigo. Da ikon Allah za mu shiga aljanna da rahamar Allah. Daidai wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Mu Allah muna gode maka. Allah ka saka wa mahaifanmu da alheri. Allah ka saka wa malumanmu da alheri. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka ji kan su Sheikh Usman bin Fodio da abokanan aikinsu. Mu ɗauko tun farar safiyar musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. Mun yaba wa na gaba da mu, to da mu da tijawa, mazanmu da mata, da ku matasa maza da mata, da yara ƙanana maza da mata, duk wanda kuka ji ya zagi ubansa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi malaminsa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi shugabansa, kar ku haɗa kai da shi. Wacce ta zagi mijinta, kar ku haɗa kai da ita. Ya ku mata, in za mu nemi aure, kar mu nemi matar da za ta yi wa mahaifiyarmu rashin kunya. Kar mu nemi matar da za ta watsa gida. Mu nemi mai tattaro danginmu. Kun yadda da wannan? Allah ka taimake mu. To azizu ƙaumin zalla, duk wani wanda Allah ya ba shi daraja, jama'a, wallahi babu kamar malamin addinin musulunci. Gaba na gadi nake faɗa, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, an dangana wannan magana da zan faɗa zuwa gare shi, ya ce: "Radina qismatar jabbari fina, lana ilmun walil juhali mal, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal." Sai na Ali ya ce mu mun yadda da rabon da Allah ya yi ya bamu, ya raba mu da shirka ya mai da mu cikin musulunci, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin alkur'ani, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin fiqihun musulunci. Radina ismatar jabbari fina. Sai na Ali ya ce mu mun yarda da rabon da Allah ya yi a game da mu mutanen duniya. Da aka raba rabon sai aka waye gari lana ilmu, mu muna da ilimi, mun san Allah, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san girman Allah, mun san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi ittifaki da ku ba za mu iya zagin wanmu ba ko? To jama'a, Allah ka raba mu da ɗariƙar Tijjaniya, Allah ka raba mu da ɗariƙar Ƙadiriya, Allah ka raba mu da Shi'a, Allah ka raba mu da shirka da shakka, Allah ka nesanta mu daga munafunci. In ba munafiki ba, wa za a samu ya zo ya ce wai zai yi munnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai yi maulidi? Maulidi ya yi larabci ne, da turanci zan ce zai yi kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Inda larabci ka ce maulidi, inda turanci ka ce kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a, Annabi ya yi maulidi? Ya ce a yi maulidi? Dukkan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. Tabi'ai sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. A ƙawa'idi akwai babin maulidi? A Ahadari akwai babin maulidi? A Izziya akwai babin maulidi? A Risala akwai babin maulidi? Kai, buga hannu da wana, akwai babin maulidi?
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To ya jama'a, Allah fa ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Tabbas ya kasance lakum a gare ku ya al'ummar musulmi. Allah maj'alna minal muslimina.
Allahumma ja'alna minal mu'minina. Allahumma ja'alna min ahli sunnati. To sai Allah ya ce muna da abun koyi mai kyau fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za mu yi, mu ce yaya Annabi yayi, yaya sahabban Annabi suka yi, yaya tabi'ai suka yi, ya tabi'u tabi'ina suka yi. A fasara ayan nan yadda na yayi daidai ko da mai shaka? To Allah sarki ne ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka, ɗan kwaɗayi ya halaka, ɗan lashe-lashe ya halaka, munafiki ya halaka. Jiya da daddare na tambaye ku a wannan guri, wa muka ba kuɗi muka ce ya zo wa'azin nan? An zo ko ba a zo ba? Dan wa muka zo? Allah ka karɓa mana. To jama'a, ga wayansu munafukai sun bullo, wayansu a Kano, wayansu a can, wayansu a can. Abun tausayi, abun bakin ciki, wane ka kunyata a ja maka Alkur'ani za ka yi tafsiri, ka zo ka sauke Alkur'ani ka kasa kawo ayan maulidi. A ja maka hadisi ka kasa kawo hadisin maulidi. A kawo maka ƙawa'idi ka kasa nuna gurin maulidi. A kawo maka ahadari ka kasa nuna gurin maulidi. Amma don tsabar rashin kunya, don kwaɗayin kayan Turawa, don kwaɗayin kayan Yahudu, wai sun zo suna nemawa maulidi wai gurbi a musulunci. Za su samu? Kun kunyata, kun yi bori, kun daki matan mutane, za ku fitar da aljani, ƙarya ta ƙare. Sun dawo nema wa maulidi tushe, baya da tushe. Da ɗaya a cikinsu ya ihu, ya yi gurnani, ya ce ya ga maulidi. Aka cewa ya ce Ibn Taimiyya ya ce ana iya yi. Sai wani yaro matashi ya ce, kai me yasa ake kiran kamalan, ashe kai gurin ma baka iya karantawa ba? Yan duba karatu a yanar gizo, kun ga gurin ko ba ku gani ba? Da aka kure shi ya ƙara cewa kanzil, babu hujja. To ɗan ɗariƙa an kunyata, an yi rawan maulidi da shi da gyatumarsa da yarsa da ƙanwarsa, sun kwana ɓaɓar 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 ɓaɓar. Aka ce me kuke yi? Suka ce son Annabi. Aka ce annabin ya yi rawar? Shiru. Da Allah ya tona musu asiri a gurin maulidin, sai wani ya yi ihu, sai ya kira sunan manzan Allah, sai ya danna mar ashar. An yi ko ba a yi ba? To kai ɗan bangar 'yan maulidi, shugabanka ya zagi Annabi a taron maulidi, balle kai. Na biyu, wa muke bautawa? Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Kar wani ya ji da wai idan duk mutane sun je sun ce addinin su kaza, addinin su kaza, addinin su kaza, to Allah ya faɗi nasa, ya ce inna dina, lallai addini, inda Allahi, a wajen Allah, al-Islam, shine Islam, shine musulunci. Wanda zai yi addinin Allah zai iya zagin Allah. Yan ɗariƙar Tijjaniya sun zagi Allah a taro ko ba su yi ba?
To kaga kenan addinin su ba na Allah bane dan sun zagi Allah. Wanda zai yi addinin Allah zai yarda da manzancin manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko zai yi shakka? To 'yan ɗariƙar Tijaniya, Ƙadiriya, Shi'a sun kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zage shi a taro. Dan na ji haushin su ne ko sun yi? To wayannan ne kake jira su gaya maka addinin Musulunci? To kwaɗayi ba kyau, yana kaiwa makwaɗaici kwazazzaban da ba zai fita ba. Wayansu sun je sun karɓo kuɗin Turawa, wai za su yawo a cikin Musulmi su ce ai Kirislam. Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, su kuma sun ce inna dina indahum Kirislam. Kalmar ta haɗu, kalmar ta haɗu. To suna nan suna yawo, an ba su kuɗi a Italiya, an ba su kuɗi a Faransa, an ce an san baka da karatu amma kana dukan tebur kana kururuwa, je kaka ce da Musulmi da Kirista ɗaya ne. Sun fara fitowa suna faɗa. Hattara ya jama'ar Musulmi, hattara. Sun ci ƙamama, sun haɗi matsayi fata. Na saba cewa Allah keɓo bayi, amma nan sai na yi tunani. Ya jama'a, yanzu suna ƙaga guntayen ƙisoshi, sai mu zai ce ya jama'a, yana da nasiha in ya tashi a masallaci, wani Kirista ne wallahi, matar Musulmi ta haihu, makwabcinsa na ji bai ba shi rago ba, sai wani Kirista ya ce ga rago. Wai yana cusa maka ka ɗauka wanda ya ce Allah na da ɗa daidai da wanda ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, wannan za ta haɗu har abada. Mai imani ɗan aljanna ne, wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Imani da me? Da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Karka kuskura ka ce ni ne na ce mai imani ɗan aljanna ne, Allah ne ya ce. Innal ladina amanu, lalle wanda suka ba da gaskiya, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, Allah ka datar da mu. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah maja'al jannatil firdausi nuzulan lana jami'an. Da wannan magana waye? To kai dan wa'in wa'in an zo corona kun zazzage ni. Sakataran muguwar ƙasar da suka jagoranci kashe Musulmi a Iraki, suka mulmula corona suka watsa duniya, corona ta kashi makon da ya wuce. Kura ta wuce da kan makaɗinta. Ba dai kun ce kowa zalumai ba ne, kuna zurkuɗa wa mutane allura kuna kashe su, to kura ta wuce da kan makaɗinta. Ya jama, wasu malamai, Malam Sa'idu ne mai kwano ko mai kusa? Mai kwano daga Gusau ya ce kai ya yi nasiha ga wasu malamai a Kano, ya ce wane irin karatu kuke yi ne ba aƙida? In ji mai kwano. Wai akwai wanda ya ji a cikin ku? Da na tashi bayani sai na ce a ni dai ban ɗauki malaman Kano duk ba mai aƙida ba. Garin da su Malam Sani Bichi suke kwanci a ciki, namiji a tsaye aka sanka, da corona ta zo katanka. Haka ne ko ba haka ba?
In za ka faɗi wanda suka bi corona, faɗe su don meye? Dan sun yi. Ya ce wani karatu kuke yi? Mutum bai iya baki sosai ba, bai karanta fikihu ba, mubadi'ul islam babu, sai ka zo ka buɗe masa Abu Dawud ko ka buɗe masa Sahihul Buhari, ka ce fara karatu daga nan. Kai, wannan malami mayaudari ne kai. Daga Bukhari ake fara karatu? Daga Sunan Abu Dawud ake fara karatu? Sun rasa yadda za su yi su yaƙi da tauhidi. Ya jama'a, yanzu za su yi wa'azin haɗin kai ne. Waddu law tudhinu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
E gaba.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
إذا تتلى.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم.
Allahu akbar. Allah ya dammare su, Allah ya tona asirin 'yan Kirislam, ya faɗi abin da suka kulle a zuci. Ya ce waddu, munafukai suna so ne, lautu dihinu, ya al'ummar musulmi, ina ma za ku karkata ku ce za ku shiga aƙidar Kiristanci ko ta Yahudanci ko ta Shi'a, fayudihinu na, sai su ɗan tsakuro su ma kuɗi su riƙa baku kuna lasa. Waddu law tudhinu fayudhinu. Sai Allah ya kasheji ga mai son tsira duniya da lahira. In ka ce ina hujja, babu, sai su ce za su dafe ƙeya su rantsuwa. To Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin, kar ku bi duk wani mai rantsuwa kafin gabatar da jawabinsa, walakantacce, bawan Yahudu, bawan Turawa, an ci ba a je ko ina ba. Wai wa'azin suke so su soke shi. A daina raba kan jama'a, a tare ai corona, a tare a rawan maulidi. Allah ka tsare mu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. إن الذين قالوا ربنا الله, lalle wa'anda suka ce Ubangijinmu shine Allah, ba Inyas ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Khomeini ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Karl Marx ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Bill Gates ba. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, ba faɗa da baki ba aiki ba, sun mastaqamu, sannan suka tsaya daram a kai, tatanazzalu alaihim mala'ika, mala'ikun rahama suna sassauka a gare su ranar mutuwa. Allah ka sa mala'ikun rahama su tare mu ranar mutuwa. Za su gaya mana da ikon Allah, Allah ta kafu, ya ku masu imani, kada ku ji tsoro, wala ta hazanu, kar ku yi bakin ciki da sharrin 'yan lashe-lashe, kar ku yi bakin ciki da sharrin 'yan ɗariƙu, kar ku yi bakin ciki da sharrin Yahudu. Allah zai damfara su da ƙasa. Wa abshiru, ku yi albishir, Mu yi farin ciki bil jannatin lati kuntum tu'adun, da aljannan nan da kuka kasance ana muku alkawarinta. Mai tauhidi zai shiga aljanna, mai sallah zai shiga aljanna, mai aikin hajji zai shiga aljanna, mai wa'azi zai shiga aljanna, mai gaskiya zai shiga aljanna. Allah ka datar da mu. Dama na ce 11 daidai, ko ba mu haka da ku ba? Ta yi ko? To yau ina kira gare mu jama'a, Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, shugaba Malam Nasir Abdul Muhuyi, shugaban 'yan agaji masu albarka, na ce muku zan tsaya 11, kuma da gaske nake a zuci da baki da aiki. To ina kira ga mahalarta mu nutsu. Idan an yi addu'a tashi, idan an yi addu'a tashi, mu bi ƙa'idodin da 'yan agaji suka tsara mana. Mutanen Allah ne. Allah saka wa GOC na 3 Div da alheri, mun yaba aikinka. Allah ya saka wa kwamishinan 'yan sandan jihar Filato da alheri, mun yaba aikinka. Allah ya saka wa shugaban DSS da alheri, mun yaba aikinku. Allah ya saka wa 'yan agaji da alheri, mun yaba aikinku. Allah ka saka wa mafarauta da alheri, masu babi a cikin risala, masu babi a cikin Alƙur'ani. Allah ya saka muku da alheri. A cikin wata sura Alƙur'ani ta yi bayanin mafarauta, ko ba ta yi ba? Allah ya muku albarka. Allah ya saka wa Ogomofin Gana da alheri. Yana nan ko? Allah ya saka wa sarkin Jere da alheri. Allah ya saka wa sarkin Ama da alheri. Allah ya saka wa sarkin Buji da alheri. Allah ya saka wa gwamnan jihar Filato da alheri. Ƙungiyar kafircin da take cutarsa, Allah ya tona musu asiri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, walillahi alhamd. Direbobi, don Allah, don Allah, don Allah, don girman Allah, ku tafi a hankali. Don Allah direbobi, in kun ebi jama'a a tafi a hankali. Don Allah a yi haƙuri a tafi a hankali. A kai lafiya ya fi a isa da wuri. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, yanda muka taru lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka tsare mana wannan gari mai albarka. Allah ka tsare mana wannan jiha. Allah ka tsare mana wannan ƙasa. Allah ka ba mu tsaro da kariya a arewacin ƙasar nan. Malam da ya tara wannan taro, Allah ka yi mai sakayya da alkhairi. Wa'inda suka taimaka mai da haɗin kai da goyon baya, Allah ka taimake su. Shugabanninmu na jihohi, malamai, 'yan agaji, shugabanni, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma muna maraba da